Aji bale na lanja roman jaba, na lanja roman jaba, Jibala Asuri, mu an na farko, mu an na bakin kaihi, mu kuma mu an na bakin tsini, kuma mu an na bakin kwararo. Duk iyakaka dai bindiga to tsoro bai sawa. Wai dan ga ka halbe mu abin da mun ka faɗi mu hasa faɗi ne. Ka fahimta? Ko Jibale mu an na anguwa Gazu mahalba zaki. A kore mu mu tsere, mu yi kora mu kame. Mai san abin mu ba shi garaji. Ka fahimta? Muna da hankurin yunwa, ba mu hankurin bakan magana. Duk inda ka ji wannan kirari daga Jibale ya hita, duk wanda zai maka shi ko ina shi. Ka gane? A kore mu, yi kora mu kame, a kore mu mu tsere, mu a irin ganin horin kashi.
Su dai Jibalawa sun fito ne daga Jabal Ma'azu na ƙasar Makka, suka biyo ta ƙasar Istanbul. Daga nan suka hauro Bahar Maliya har suka zo ƙasar Agadez, inda suka zauna a Bagazam. Daga nan suka zo Tafki, daga nan kuma suka haura zuwa gaɓar Tawazau, inda kuma sun zauna a Riɗama. Daga nan suka gangaro Jibale, inda yanzu haka garin yake a cikin yankin jihar Tawa. Ƙasar Jibale tun kafin zuwan Turawa tana iyaka da gabas da Dakwaro, daga yamma da ƙasar Darai, daga arewa da Kalhu, daga kudu da Dogarawa. Jibalawa jarumai ne da suka kafa tarihi, suna yaƙi da tsinin mashi da kibau. Sun yi yaƙe-yaƙe har guda 13. Sun yi yaƙi da Gobirawa, da Abzinawa, da Tagamawa. Yau dai garin Jibale yana da shekaru 1425 da kafuwa. Wanda ya fara shugabancin Jibale Ƙaura shine Jabal Babba ɗan Tawazau, sai Tomo Tawazau, sai Adam Mamisko, sai Jabal Ƙarami. An yi sarakuna 39 da suka mulki ƙasar Jibale. Al'ummar garin Jibale sun kai 14,000 da 'yan kai. Garin Jibale tana da ƙabilu bakwai da suka haɗa da Jibalawa da suka kafa garin, da Gobirawa, Katsinawa, Buzaye, Fulani, Arawa da kuma Ingalawa. Jibalawa tun a da sun dogara ne da yaƙi da harbe-harben namun daji, da rini da kuma jima. Garin Jibale yana da wuraren tarihi da dama, kamar yadda idan kuka biyo mu sau da ƙafa za ku gani, kamar tsohuwar fadar Dadilla, filin bayi inda ake tattara bayi, masallaci da Shehu Mujaddadi Usman Dan Fodiyo ya ɗora duwatsun gina shi a lokacin da ya zo Jibale, da kusheyin bayi inda ake binne bayi, da kuma filin bariki, da unguwar Ƙauren Marina, da tudun Anna, da rijiyar Lanja mai matuƙar tarihi, da kasuwar bayi, da kuma gawan gunga inda mayaƙa suke haɗuwa idan aka buga tamburan yaƙi. To jama'a masu kallonmu da sauraronmu, bayan gidan Dadillan da muka gwada muku garkashi, a nan hilin da kuke gani shine filin fada, shine zauren shawara wanda kuke gani kamar har yanzu dai ba a yi gini a wurin ba, kuma fili ne wanda da shi Dadilla yake zuwa ya ɗora fada shi, kuma idan akwai wata shawara a nan ake yi. Kuna gani gashi nan fili ne wanda yana da yawa, daidai kallacin ƙofar Dadilla. A nan filin yake wanda an bar shi zaman tarihi, kuma kamar yadda kuke gani gashi nan filin wanda ba a killace shi da komai ba kamar yadda yake a da. A nan shi Dadilla tare da tawagarsa da 'yan fadarsa, idan wani abu ya tashi na shawara na gari, a nan ne ake zawa a yi shawara. Yawwa, kuna ganin ga filin nan gashi. Yawwa, shi ne filin fada ko a ce filin shawara inda ake zawa a yi shawara. Ga nan kun gani gashi nan. Yawwa, bayan nan wurin, kamar yadda nake ci gaba da muku bayani, wayannan ginin da kuke gani da, wayannan ginin da kuke gani a da duk babu gini. Kallacin daidai gidan Dadilla akwai ƙofar fada, kamar fili na fada inda ake shawara. Nan wurin da kuke gani da babu gini ko ɗaya, sai fili ne waɗanda da aka ce ake ɗaura bayi a tara su idan za a kai su kasuwa a sayar. Kamar yadda kuke gani muna a Jibale Ƙaura, Kuma muna a daidai masallaci wanda wannan masallacin da kuke gani shine wanda Usman ɗan Fodio ya gina shi. A lokacin da ya zo a Jibale Ƙaura, wannan duwatsun shi ya kawo su, ya ce a nan za a gina masallaci. Kuma idan kuka ga yanayin masallacin, za ku tabbatar da cewa lalle masallaci ne wanda irin ginin na da, wanda har yanzu kamar yadda yake ginin na da, sai dai idan yana da buƙatar gyara a yi mishi wata 'yar kwaskwarima. Amma kamar yadda kuke gani dai, ga shi nan masallaci ne wanda ainihin shi wanda aka gina tun farko da Usman ɗan Fodio ya zo a nan Jibale Ƙaura kenan. Kuna ganin wannan duwatsun, kuna ganin su, ga su har yanzu akwai duwatsun ga su nan, wanda da ya zo ya ɗora duwatsu a nan, ya ce a nan za a gina masallaci. Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke gani, wannan filin da kuke gani shine ake ce ma Tudun Bariki. Tudun Bariki wuri ne wanda duka wasu masu faɗa a ji na cikin ƙasar Jibale Ƙaura, idan za a yi wani taro, babban taro wanda zai haɗa kowa da kowa, a nan ake haɗuwa. Wannan Tudun Barikin da kuke gani shine ya shafi tun daga nan wajen, kuna ganin shi ya kewayo nan. Wannan ginin shi daga baya aka yi shi, wanda da nan wurin tudu ne kamar yadda kuka ji an ce Tudun Bariki. Tudu ne wanda ya shahi babban fili ne wanda idan za a yi wani taro wanda zai haɗa duka wasu masu faɗa a ji na wannan ƙasar, to a nan ake haɗuwa. Nan wajen inda aka yi wannan famfon, akwai wani ƙaton gawo na wajen, da kuma can wajen za ku ga wani gawo shi ma da gawo biyu ne wanda a nan wurin dai shi ne ake ce ma Tudun Bariki. Kuma kamar yadda kuke gani, an bar shi a matsayin tarihi wanda ba a yi gini a cikin shi ba, an bar shi a matsayin tarihi sai daga baya da aka sa wasu dogon yaro aka kafa su, aka shuka su, ga su nan su ma sun girma. Kuna ganin mu muna saman wani dutse wanda kuma abin zai ba ku mamaki idan aka bayyana muku wannan dutsen me yake nufi. A nan wurin shine ake ce ma kusheyin bayi. Ainihin su mutanen Jibale Ƙaura da akwai 'ya'ya, akwai kuma bayi. Idan ya kasance bawan Allah ya karɓi ransa, ba za a binne shi tare da waɗanda su 'ya'ya ne ba. A nan wurin da kuke gani shine ake ce ma kusheyin bayi, wanda a nan ne ake zauwa a binne duka wanda ya shahi a ce wannan bawa ne. Idan ya mutu a nan ake binne shi. Nan wurin da kuke gani, za ku ga alamun ƙofa ce nan wurin inda ake shigowa maƙabartar. Ga nan kun ga kamar a zagaye yake da dutse. Nan wurin kuna gani, nan wurin duka maƙabartu ne na bayin Allah waɗanda suke a kwakkwance. Da su mutane ainihin waɗanda ba 'ya'ya ba, waɗanda su bayi ne, idan suka mutu a nan ake zuwa a binne su. Insha Allah idan kuka biyo mu sau da ƙafa, za mu je Tudun Anna, wanda shi wannan Tudun Anna shi kuma nan ne ake binne duka waɗanda suke 'ya'ya ne, waɗanda suke ji da jini na sarauta, su a nan ake binne su. Amma nan duk abin da ya shahi bayi, a nan ne ake binne su, wanda nan ne ake ce ma kusheyin bayi ko kuma maƙabarta ta bayi, waɗanda nan ne suke kwakwance bayin Allah. Yawwa. Duka dai a cikin irin rangadin da muke yi na binciko irin abubuwa da suka shahi tarihi na wannan ƙasar ta Jibale, kuna gani dai abun dai gashi da ban sha'awa. Kamar yadda aka bayyana muna a nan, lokacin da wurin ya dai gushe, akwai wani bawan Allah da yake kula da wurin, an shuka mangwaro da wasu itatuwa waɗanda har rijiyoyi za ku gani a nan.
Jikan Dadilla.
Wanda jikan Dadilla shi wurin shi ne a nan wurin, kuma nan yake zama, wanda sai wani lokaci sai bayan magariba ya koma gida. Kuna gani ga shi nan, abin da zai ba ku mamaki, yaya za a ce cikin duwatsu ga wasu uwar dogaraye ne nan ga su nan, da kuma da nan aka ce akwai jardin ne wanda garka wadda ya shahi akwai mangwaro, akwai 'ya'yan itatuwa daban-daban dai da aka shuka a nan. Kuna ganin wannan ɗaya daga cikin irin Itatuwan da suka rage ita ce tsamiya, ga ta nan tsamiya uwar aljanu kenan. Muna ci gaba da rangadi a nan Jibale Ƙaura inda
Ƙauren Marna.
Ƙauren Marna.
Ƙauren Marina.
Eh.
Kuma idan kuka ga wannan, lalle za ku tabbatar da cewa marina ne.
Eh.
Ga marina Ta gado wanda da su ne ake rini.
Ta gado.
Kuma muna tare da wani tsoho ɗaya daga cikin Ana ce mishi Hayatu, wanda zai muna bayani dangance da ita wannan marina.
Ana ce mai Hayatu Haladu.
Menene tarihin wannan marina, kuma ainihin ya ake yin ta? Naga kamar siminti take, kamar dutse, ga ta nan.
Lalle ka haka ne. Rami ne ake yi. Akwai abin da ana ce mai zarta. Dunƙule ne ake yi ana gasawa. Habɗi ke ne. Da su aka rini kuma da su aka aiki wannan ita rijiyar ta Marna. To akwai baba, wani icce ne da shuni da gwango, ɗan gwango, waɗanda ake aikin rini da su. To ko da yake a taƙaice dai wancan tarihin da zo yaro ga shi ne min batun zancen Abdullawa, to yanzu wannan tarihin ba mu san mun yi shiri tsakaninmu da Abdullawa da Gobirawa, ba mu san a kawo shi.
To, yanzu dai a mana bayanin shi ita dai marina.
To ma da to tambayar da kuma kai mata, rami ne ake yi. Ana ɗebo wannan habɗi an kwaɓe shi da loda da yoɗo, to shine ake rami ana shafawa, ana shafawa har a ƙare. Can ƙasa akwai dutse wanda shi ne gindi ya zama murhu wanda ake zuba ruwa ba su zubewa. Sai in an yi kwanaki kamar kwana 10 ana aiki a ɗebe waɗannan. To can akwai rami wanda aka zubda su a sa sabi.
To, mun ga marinar gashi kuma ainihin ga dai Tubalin su nan wanda wasu ba su ɓace, wasu sun ɓace.
Duwatsu.
Shin ana iya cewa ɗa nawa ne?
Guda 1000 ne. Eh, guda 1000 ne. Dan lokacin duka Jibalawa duka amma ne wanda za su yi. Misali kamar a ce haɗuwar gada an kai ta taro, to duka nan na duk abin da za a yi wanda za a tambaya Jibale nan na ake haɗuwa. In wani abu ne an kai, nan ne ake tambayan mutane. Duk magana ko ta ƙwarai ce ko mugunya nan in sun kai magana sun kashe ta. Ƙaura waccan dan nan ta hita. Shi ma ga ƙaurin Marna waccan ƙaura a tarihin da aka faɗa mana. Eh, shi mahaɗin wancan gari na ƙaura dan nan ya hita.
To ita marinar menene ainihin tarihin ta tare da Jibalawa?
To mu kakanni, kakannin kakanni. Amma wanda aka ciya wanda an mafarinta Marina, Marina suna ne amma Muhammad suna ne, to sai ana ce Marina. To shi ne mafarin Marna. Har ta kaga uwayenmu, kakanninmu, ta kaga uwayenmu. Mu kankanmu har ta kaga gare mu. Babana shi ya maya, shi na yi. Kaga abi te ga ta can.
Shi rijiyar shi ce wannan.
Eh, kaga guda. To wana wanda shi ne duka ƙarshen rini garai da ya rufa ce mai Muhammadu. Kaga ta shiga ta can. To nan shike. Da gare na da sai rini ya mun ka bar tun zaman tarihi ba mu yanzu mun bar aiki tun da Nasara ya kashe rini.
To da yake su 'yan baya masu tasowa ba su san marina ba, idan za ka ce ma wani menene marina bai sani ba.
Eh to bai.
Shin menene ake yi da marina? Me ake sarrafawa? Me ake ƙera? Me ake yi a marina?
Sarrafa tun gargaji na faɗa maka na haɓaƙi. Shi ne ake malanzawa, ba a sa ƙasa irin wannan haɓaɗin nan dai. Shi ne da galan da a cikinta su ne ake sawwarawa. Ake sawwarawa har a mai sai marna. Amma fa
Aikin da ake yi da marina, menene ake yi?
Biɗar kuɗi ake yi da ita. Arziki duka, ko wanda aka hayan katako wallahi. Ga shi dai duk waɗanda Jibalawa na, ko wanda aka hayan katako wallahi dan nan uba ne hita da arziki. Gata. Da kullum sani ka ji ina cika majema. Su ne 'yan kasuwa na Jibale waɗanda an mayya in kuri ka tafi da dukiya ko mi ka tafi dan nan ka hita. Kaji kamar yadda kwatanta maka nan ƙauren Marna can ƙaura, ita ƙaura nan ta hita. Abinda annan shi a can wancan waje. Duka wanda abu yi in ka ji ya ce maka ai ni ba banda ba mari ne ki mace ce a Ko majeri. To ka ji babban tarihin.
Kamar sana'ar su kenan da.
Eh, sana'a kenan wadda aka kasuwanci namu.
Ta kasuwanci.
Juma'a aka ce ta botaki.
Kai!
Kamar Juma'a, Asabar ko da jangali ake amsa na danhu, nan na aka zakuwa a basai.
In an ciwo kasuwa.
In an ciwo kasuwa. Wasu na tiya sha da wanka, wasu na tiya Obo Haman. Dan waɗannan su sha da wanka duka bayan kasuwar Jibale sun ka tsira. Babban tarihin kenan.
A nan da kuke gani, nan ne ake ce ma Tudun Anna, wanda duk wanda yake alfahari yana tinƙaho da shi, yana da jinin sarauta, ɗa ne ba bawa ba. A nan ake binne shi idan Allah ya karɓi rayuwarsa. Nan wannan wurin da kuke gani maƙabarta ce, amma ta 'ya'ya. A da duk wanda za a binne a nan wurin, to sai ya kasance ɗa ne ba bawa ba. Kuma kun ga mun yi katari da muna zuwa wani bawan Allah, Allah ya karɓi rayuwarsa, ana binne shi. Yawwa, wannan ita ce maƙabarta ta babba dai, wadda a nan garin Jibale ita ce babban maƙabarta, wadda kuma da lokacin da ana bambanta bawa da kuma ɗa, nan ne ake binne duka waɗanda suka shafi 'ya'ya. Yawwa, kuma kamar yadda muka kwatanta muku a can saman nan, saman dutse inda muka nuna muku, nan ne ake ce ma kusheyin bayi, inda ake binne bayi. Amma nan duk wanda suka shafi 'ya'ya, a nan ake binne su. Kuna ganin wuri ne wanda an killace, an killace shi, gashi nan kuna gani. Kamar yadda kuke gani, wato muna daidai bakin rijiyar Lanja a nan Jibale. Kuma kuna ganin bakin rijiyar akwai wata uwar aduwa a nan wurin. Kuma wannan rijiyar kamar yadda aka nuna muna, lokacin da shi sa ya nuna ta, har aka samu cewa ruwa ne suke nan. Sai aka yi gayya ga baki ɗayan gari, kowa majiya ƙarfi da maza da mata suka fito, masu ɗaukowa duwatsu suna ɗaukowa, masu aiki suna yi, har ya kasance aka yi wannan kewaye a haka. Amma lokacin kamar wani rami ne cikin gumbi wanda nan ne shi san yake shiga ya sha ruwa, ba a san ma da rijiyar ba. Daga baya ne aka tabbatar da cewa lalle rijiya ce, ruwa ne ke akwai, sai aka yi mata wannan aiki. Kuma kamar yadda aka nuna muna, an taɓa sa mata siminti aka lale wurin, amma kafin safe ya yi simintin ya zube. Sai aka tabbatar da cewa lalle ita wannan rijiya a bar ta inda take a haka, aka ƙyale ta kuna gani. Yanzu wannan rijiya ta kai kamar shekaru 20 da ruwanta sun fake, ruwan sun ɗauke gabaki ɗaya. Amma lokacin da take da ruwa, yadda ake nunawa, tarihi yake nunawa, duk wani ɗan Bajibale da ya sha ruwanta, to ga kyauta ga faɗa. Duk wata jarumta a cikin wannan rijiyar ne ta Lanja, kamar yadda kuke gani, wannan rijiyar tana da matuƙar tarihi ga su Jibalawa. Kamar yadda kuke gani, yanzu haka muna a wannan tudu ne wanda za ku gani a nan, da kamar yadda tarihi ya nuna akwai wani ƙaton gawo a nan. Nan wurin shine kasuwar bayi. Bayan da muka nuna muku can saman nan akwai filin bayi inda ake tara bayi gabaki ɗaya. Sai a kawo su ranar kasuwa, a kawo su a nan daidai inda wannan, inda uwar gawan ta zauna a nan. Nan ake ɗaure su. Duka waɗanda ƙasashe da suke safarar bayi daga Najeriya har ina, a nan suke zuwa a sayi bayi, a ɗauki na saya, a saya, sai a tafi da su. Kenan nan shine ake ce ma kasuwar bayi. A lokacin da ake fataucin bayi, ake sayar da mutane, ana bautar da su. Nan wurin, Jibale tana da kasuwa wadda ta shahi kasuwar bayi, wanda idan aka tara bayin a can filin bayi, sai a kawo su a nan. Duk masu zawa su saya, su zaɓi na zaɓa, su sayi na saya, nan suke zawa nan wurin, daidai nan wurin, daidai nan da aka nuna mana cewa akwai wata uwar gawo da ta zauna a nan. Nan ne ake ce ma kasuwar bayi. Me sunan gawan kuka ce?
Gawan Gunga.
Gawan Gunga. Wani ne ake ce ma Gunga, gawan shi ne ko yaya?
Shi a'a, shi Gunga bisa shike. Wato sai yaƙi ya taho.
Ku juya.
Yaƙi ya taho.
Ku juyo.
Wato sai ya sako gatari ya sauko ƙasa. To sai waɗancan dangi sun ce, "Kai, muna Gunga. Muna Gunga." Sa'an nan ya tsaye, ya ɗauko kwari ne da baka ya ɗarma. Shi kuma ya tsaye har dangi sun kama har sunan ga Gunga ke.
Ku juya. To, ku juya.
Na gane.
Kuna juya ne.
Ku juya.
Wala, wala, to.
Hoton zai hito gaba.
To.
Sake maimaita mai.
Ai, sai wani yayi, aje. Ai magana, ai magana.
Ai magana da kuna nan.
Yawa, ku maimaita ne.
Gawo.
A bai kai ma ya maimaita.
Gunga da kaji ana faɗi. Wato shi na bisa na gawo. Wato sai yaƙi ya taho. Da yaƙi ya taho, sai su waɗanda mutane na Jibale sai sun ka ce kai muna gunga, muna gunga, sa'an nan sako ga ta ya faɗo ƙasa. To sa'an nan ya ɗauki nashi abu ya ɗarma. Ya yi tsaye tsaye har dangi sun kaɗa sun ka shirya.
Ko yana bisa gawon?
Eh, ya sauko ƙasa.
Kenan mayaƙi ne.
Ya faɗo.
Mayaƙi ne.
Eh, mayaƙi na. Eh, mayaƙi na.
To kamar shi wannan gawan kun tarar da shi yana da rai?
Gunga, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To kashe shi aka ko kuma shi da kanshi ya faɗo?
A'a, shi da ruɓewa na yi, shina ka tsakiya shina faɗuwa.
Shi da kan
Shina ka tsakiya shina faɗuwa. Kaji yi kenan.
Tunda wata rana jama'a mutane sun wuce baya gare su wani reshe ya faɗo.
Yawwa, ga can na bayan can.
Yawan can ya faɗo, mutane da an kai mamaki inda ya faɗo bisa mutane da.
Amma in za a yaƙi, in aka buga gangan yaƙi, kowa ya fito, nan ne ake haɗuwa.
Na aka haɗuwa. Na haɗuwa, kowa ya gyara ya shirya.
Duk wani wanda yake da wani sirri na gidansu ya fito.
Ya fito.
Sai kawai a shiga.
Shi kenan.
A shiga yaƙi.
Sai a shiga yaƙi.